Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko shine ikirarin Iran da cewa ta ba wa Rasha jirage marasa matuƙa, waɗanda an yi kiyasin jiragen sama da guda 2,000 Iran ta aikawa da ainihin wato ko Rasha. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine sanarwar da Iran ta yi a yau Asabar cewa ta yi gwajin wasu makamai masu linzami waɗanda ta ƙera su a samfurin wasu jirage waɗanda ke da iko ko ƙudurar samar da tauraron ɗan adam a sararin samaniya. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna a kai shine Imran Khan ya zargi ɓangarori guda uku daga cikin mahukuntan ƙasar Pakistan da cewa su ne suka yunƙurin kashe shi, tare da gabatar muku da jawabin wanda ya kai farmakin, domin mutum biyu ne, an harbe ɗaya, an kama ɗaya. Gidan talabijin ɗin Iran mai suna IQNA ya wallafa cewa Iran daga ƙarshe ta yi ikirari da cewa ta ba wa Rasha jirage marasa matuƙa, amma kuma kafin fara yaƙin ta da Ukraine da 'yan watanni a cewar su. Duk irin tuhume-tuhumen da ƙasashen Turai ke yi tsawon ma iya cewa satuttuka cewa Iran ta ba wa Rasha jirage marasa matuƙa waɗanda take amfani da su wajen kai farmaki akan Ukraine, musamman wajen lalata kayayyakin more rayuwa na ƙasar Ukraine ɗin. Rasha ta musanta haka, yayin da ita ma Iran ta musanta haka, ta ce bata babu wani abu da yake tabbatar da hakan, ita bata wani bawa Rasha jirage marasa matuƙa ba. To sai dai a yau ɗin nan aka samu sanarwa daga Iran ɗin ta bayyana cewa eh, tabbas ta baiwa Rasha jirage marasa matuƙa, amma ce wata ta bata waɗannan jirage ne gabanin fara yaƙin ta da Ukraine. Ma'ana dai Iran tana so ta tunkuɗewa kanta tuhumar cewar ta tallafa wa Rasha wajen kaiwa Ukraine hari. Bata tallafa mata domin kaiwa Ukraine hari ba, amma domin wata manufa wacce ba wannan ba ta ba ta jirage. Wataƙila Iran ta fito ta yi wannan ikirari ne saboda abin da Ukraine take faɗi na cewa tana da hujjoji masu ƙarfi. Haka ƙasar Ingila ita ma ta yi ikirarin cewa tana da hujjoji masu ƙarfi waɗanda suke tabbatar da cewa Iran ta ba wa Rasha tallafi. Ta yiwu Iran ta bayyana a gare ta cewa waɗannan hujjojin ba za su tunkuɗe ba, shi yasa ta fito ta kare kanta da irin waɗannan kalaman cewa tabbas ta ba da waɗannan jirage, amma gabanin a fara wannan yaƙi ne. A kafafen yaɗa labaran ƙasashen Turai sun rawaito cewa waɗannan jirage marasa matuƙa wanda Iran ta baiwa Rasha sun kai kimanin jirage 2,000, kamar yadda jaridar The Times ta rawaito. Sun ce jiragen suna da hatsarin gaske domin suna iya tafiyar kilomita 2,500, suna aiki irin na jiragen kundin bala, ma'ana jiragen ƙuna baƙin wake ƙirar ƙasar Japan, wanda Japan nan ta yi amfani da su a yaƙin duniya na biyu. Waɗannan jirage suna iya ɗaukar ababen fashewa masu nauyin kilogiram 40. Sannan waɗannan jirage suna iya yin tafiyar kilomita 200 a cikin awa ɗaya. Mafi girman hatsarinsu shine suna iya kai hari akan cibiyoyin kayayyakin more rayuwa, suna iya yanke wutar lantarki da ruwan famfo da lalata sabis ɗin yanar gizo. Sai dai a cewar su ba su da saurin tafiya, wanda hakan zai sa za a iya harbo su cikin sauƙi. Ukraine ta bayyana cewa ta harbo jiragen Iran marasa matuƙa kimanin guda 223 tun daga farkon tsakiyar watan September. Wannan shine abin da wato Ukraine ta ikirari a kullum, shine tana ikirarin ta kakkaɓo jirage, ta kama jirage, ta daƙile hari. Wannan shine abin da suka fi faɗi, wanda hakan kamar da muka ambata yake nuni da gajiyawarsu, domin a yaƙi idan ka dawo kana kare kanka to an ci ƙarfinka ne, alama ce ta wata ran zaka daina kare kanka, za a kai ka ƙasa. A wannan shine abin da suka ambata. Abin tambaya a nan shine, me yasa tun farko Iran bata fito ta yi kirari daga sanda aka fara tuhumar ta da baiwa Rasha jirage marasa matuƙa, ta bayyana cewa eh, ta bata, amma kuma ba yanzu ba ne, tun gabanin fara waɗannan yaƙuƙuwa ne da 'yan watanni ta saiwa da Iran waɗancan jirage? Me yasa bata faɗa ba sai a wannan lokacin? Me tattauna a kai shine Iran ta sanar da gwajin wasu makamai masu linzami masu ɗauke da tauraron ɗan adam. A yau Asabar kafofin yaɗa labaran Iran suka ce an kammala gwajin harba wasu jiragen sama masu ɗauke da tauraron ɗan adam a masu suna Qaim 100, wanda zai iya ajiye tauraron ɗan adam masu nauyin kilogiram 80 guda 500 a faɗin saman duniya. Wannan shine abin da Iran ta bayyana cewa ta yi gwajin waɗannan makamai masu linzami waɗanda suke da ƙarfin da za su iya harba tauraron ɗan adam sama da guda 500 kuma masu nauyin kilogiram 80, wanda hakan yake nuni da ci gaban da ta yi Kuma ta bayyana wannan gwajin na waɗannan makamai masu linzami ne a daidai lokacin da wato Rasha take fafatawa da Ukraine, da kuma lokacin da aka ainihin wato ko a sawa ita Iran ɗin takunkumi, ake ta zarginta da cewa ta tallafawa Rasha. A me dalilin da yasa Iran ta yi wannan gwaji a wannan lokacin? Idan muka duba, za mu ga cewa gwaji ne na barazana, saboda kasancewar duniya a yanzu ta fara fuskantar faɗawa yaƙin duniya na uku. Shi yasa za mu ga ba iya Iran ce ta yi wannan ba, za mu ga Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa, ko waɗannan su suna gwaji, wannan ta jefa wannan a gabar tekunta da nisan kilomita kaza, ita ma wannan ta martani. Ƙasashe da dama sun fara fitowa suna gwajin abin da suka mallaka na makamai masu linzami domin su nuna cewa ko da yaƙin duniya na uku ya barke, suna da ƙarfin da ba za a karya su cikin sauƙi ba. Wala'alla wannan dalilin ne, musamman barazanar da ita Iran da take fuskanta ta girmama, shi yasa ta fito ta yi wannan gwaji a daidai wannan lokacin. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine batun kai farmaki ga tsohon Prime Minister mai murabus na ƙasar Pakistan, Imran Khan, wanda wasu mutum biyu suka kai masa farmaki a cikin tawagarsa yayin da yake gabatar da kamfen ga jam'iyyarsa. An kashe mutum ɗaya kamar da muka ambata, sannan an kama mutum ɗaya. To mutum ɗayan da aka kama ya tunkuɗe tuhumar cewa wani ne ya sa shi. Kowa riga ya san irin wannan ta'addancin ba zai yi mutum hakan nan da kansa yanke shawarar ya je ya kai farmaki akan wani shugaba. Dole da yawa in ka bincika zaka samu akwai wata kwangila a bayansa. To lokacin da aka zo ake zantawa da shi, ya kora tuhumar cewa wani ne ya sa shi. A cewarsa shi ne ya ga dama akan kansa ya kai wa Imran Khan hari domin ya hutar da al'ummar Pakistan. Ka ba mu labari saboda me ka aikata wannan aikin. Assalamu alaikum. Na yi wannan aiki ne saboda Imran ya wahalar da 'yan ƙasa. Ni kuma ina ganin yana abubuwa munana marasa kyau. Da haka na yanke shawara in kashe shi kawai.
मारने की कोशिश की, पूरी मारने की कोशिश की कि मैं इसको मारूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को।
Kawai na yanke shawarar in kashe shi ne.
क्यों ये सोचा ये?
Ni kaɗai ne na yanke wannan shawara ɗin, babu wanda ya sa ni.
नहीं, ये तुमने अचानक
Saboda miyagun ayyukansa da abubuwan da na ga yana aikatawa, da haka na yanke shawarar in kashe shi tun da safe. Sai dai kuma abin ya fara kai komo a cikin zuciyata in yi ko kada in yi tun daga lokacin da ya taho daga Lahore. Na riƙa ji a raina cewa ba zan bar shi ya wuce ba. Wane ne a bayanka? Waye ya sa ka ka aikata wannan mugun aikin?
तुम्हारे साथ कितने लोग थे?
कोई भी नहीं, अकेला।
Ni kaɗai ne, alhamdulillah, wannan yanke shawara ce ta sa kai.
Bike कहाँ है तुम्हारी?
Bike मैंने मामू की दुकान पे खड़ी कर दी थी।
मामू?
Babu kowa, ni kaɗai ne, na zo ne akan babur ɗina.
मामू तुम्हारा क्या करता है?
Ga duk mai hankali, ga wanda ya saurari waɗannan jawabai, ya san cewa wannan ɗan ta'addan ƙarya yake yi. Akwai waɗanda suka sa shi, domin a cikin zancensa akwai abin da yake ishara da hakan. Na ɗaya, abin da ya dinga maimaita, ni kaɗai ne, ni na sa kaina, ba tare da an tambaye shi ba tun gabanin a yi tambaya ɗin. Kaga ba maganar rami, me ya kawo rami a wajen? Sai bayan kuma daga nan da aka tambaye shi ya zo yana bayanin cewa shi kaɗai ne akan mashin ya zo. Ba tare da an tambaye akan me ka zo ba, yana so ya kore, ya cakuɗa magana guda biyu, a sauri a wuce wajen cewa wani ne ya sa shi. Lokacin da aka tambaye shi waye ya sa ka, sai cewa ni kaɗai ne na sa kaina akan babur na zo. Don ya nuna cewa shi ba wani ba ne, kamar ba shi da wani tallafi, babu wasu waɗanda suka ɗauki nauyin harin nasa. Abin tambaya na gaba, ya aka yake da bindiga, ina samu wannan bindiga da ya zo ya kawo wannan farmaki? Abin tambaya na gaba, cewarsa tun safe yake so ya kashe shi, tun daga tasowarsa daga inda ya taho bai kashe shi ba, sai da ƙarshe zuciyarsa ta yanke masa shawarar ya harbe shi, sannan ya yi harbin. Wannan ma yana bayyana cewa ƙarya yake a fili, domin inda a ce kamar da yake nufi ne shi bai wani ƙware da ta'addanci ba, ba shi da wani alaƙa da wannan, daga lokacin da ya fara tunanin zai yi wannan aika-aika, za a fara tunanin cewa wani mara gaskiya ne, za a je a ramfo shi. Da haka ɗayan biyu, ko dai da ya zo gurin yana ɗauke da makamin, amma yana da wata ƙwarewa, yana da wasu waɗanda suka haɗa baki maciya amana daga tawagar shi a tsohon Prime Minister Imran Khan, aka bar shi ɗauke da makami ba a masa cikakken bincike ba, ko dai wannan, ko kuma a'a daga sama ya faɗo. A gurin nan da ya zo yana gurin a laɓe, tawagar tana zuwa gurin ya fito ya harbi, wanda wannan shine ya fito a fili. Amma cewarsa tun safe yake biye da shi ɗauke da makamin, duk inda aka je kuma ba tare da an gano shi ko ta hanyar wata na'ura ko wani bincike ko take-takensa ba, domin a yanda yake nuna shi baƙo ne a harkar ta'addanci, yanzu ya fara, kuma ɓacin rai ne kai shi gai. To yadda haka ne kuwa, da tuni security za su gano shi saboda alamu na mara gaskiya da zai nuna, saɓanin wanda ya ƙware ya san kan abin. To da haka yadda wannan mutumin ya kai hari, kai ka san ko dai ƙwararren ɗan ta'adda ne ko kuma a'a ya samu training daga wasu ƙwararru waɗanda suka ƙware wajen iya kai harin kwanton ɓauna. To sai dai duk da waɗannan kalamai na wannan ɗan ta'adda wanda ya kai farmaki akan Imran Khan, daga gefensa shi Imran Khan ɗin Ya fito a fili ya zargi wasu manya daga cikin jigajigan ƙasar ta Pakistan da cewa su ne yake zargi da shi da kashe shi. Mutum na farko shine Prime Minister mai ci a yanzu, Shahbaz Sharif. Mutum na biyu shine ministan harkokin cikin gida, wato Sana'ullah, wato mai suna Rana Sana'ullah. Mutum na uku shine Manjo Janar Faisal Nasrullah. Waɗannan mutane uku da kuke gani cikin waɗannan hotuna su ne Imran Khan ya ɗora zargi a kansu da cewa su ne suka shirya kai masa farmaki domin a kashe shi, amma kuma harin bai nasara ba. Sai dai bayan wannan zargi da bayyana, Prime Minister Shahbaz Sharif ya fito ya ƙalubalance shi da cewar idan har Imran Khan ya iya kawo hujjojin da suke tabbatar da cewa da sa hannunsa a cikin farmakin da aka kai masa, shi kuma ya yi alƙawarin zai ajiye kujerar mulki, zai sauka daga matsayinsa na Prime Minister na ƙasar Pakistan. Wannan shine abin da ya ambata, kuma jami'an tsaro na ci gaba da bincike akan wannan batu. A halin da ake cikin yanzu, Imran Khan yana kwance a asibiti yana jinya sakamakon rauni da ya samu a kafarsa. An ce ya samu karaya. Yana cikin jiya a halin yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya bashi lafiya, ya kaɗe mana fitintunu. To idan muka duba abin, ba shakka kamar da muka ambata, duk da yake shi yaron yana ƙoƙarin nuna cewa babu wanda ya sa shi, babu yanda za a yi a rasa sa hannun wasu daga cikin 'yan siyasa, musamman a daidai lokacin da zaɓe ke karatuwa a ƙasar. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya bamu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.